Domin samun sabbin update na mining da kuma crypto, yadda zaka samu daloli a online, ka je Telegram ka yi searching wannan channel mai suna Herwa Gana Academy domin samun kuɗaɗe da kuma morewar rayuwarka. Mai Wushirya ya tona asirin Murja, irin abin da ta yi a gidan yari. Wata ta yi kaca-kaca da Rashida Mai Sa'a a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Idris Mai Wushirya fa ya bankaɗo asirin Murja kan yadda aka kama kwalban codeine na shaye-shaye a cikin kayanta a gidan yari. Lallai Idris Mai Wushirya ya ce dama tun tale-tale Murja Ibrahim Kunya ba ta ji, domin kuwa a lokacin da aka kai su gidan yari sanda aka kama kwalban codeine a cikin kayanta, inda ta jawo wa mai gadi da yake taimakonta da kuma sauran mukarraban da suke taimaka mata a wannan gidan yari. To lallai dai irin waɗannan abubuwa da sun faru, amma mai Idris Mai Wushirya ya shiru, sai yanzu ya fito ya bayyana lalle abin da ya wakana, inda ya ce dama Murja ba 'yar arziki ba ce. To ma sauraro, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon ku gane wa idon ku inda Idris Mai Wushirya ya bayyana wannan abu. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ya sa in tashi lafiya. In ba sanadiyar da aka daina karɓar self-feeding ɗinmu ba, Allah ya tsinan, aka ce ba za a ƙara karɓar abincinmu ba saboda an kama codeine a cikin kayanta, ta jawa tsohon da yake kawo mata abinci matsala. Wannan dan sun yi bincike sun gano babu sa hannunsa a cikin kawo codeine ɗin nan. Coke ne aka kawo shi, da aka kawo Coke ɗin nan katan ɗaya aka haɗo mata da abinci da me, ashe tsakiyar Coke ɗin guda shida an ciccire su, an buɗe murfinsu, an tsitsiyaye codeine kowanne kwalba ɗaya. To inda Allah ya tona asirinta, har ta tafi da shi ma cikin ɗaki, ta tafi ta sha. To kafin ta tafi da shi ɗakin, akwai ganduroban da suke ɗaukan mata kayan aka kawo, suke ɗan raka mata shi ɗaki wayanda ake mutunci. To sai ɗaya ya zari ɗaya, to anan asiri ya tonu. Yana zara, ashe mai codeine ɗin ya zara. An tafi da ita, ta tafi ɗaki da kayanta. Can yana buɗewa yana sha, sai ya ji abu kauri, sai ya ce a'a, ya daɗa sha, sai ya ce, "Oga, wannan abin ya naji kamar ya ana sha?" Sai aka ce, "A'a, wannan ai codeine ne." Aka ce, "Kayan waye?" Aka ce, "Kayan Ladiyo ne, ta argaga ta yi ɗaki." Na ce sai da ke ranar na sa Mashkur da Aisha dan Allah su sa a yo min girki. An yo min girkin kayan su, tuwon shinkafa, soyayyen kaji, menene da kayan abubuwa na. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, an rina mata, Ubangiji ya saka mata cikin gaggawa a tun a duniya, tun a yanzu Ubangiji ya saka mata in dai ba a yi wannan ba. Na rantse da tsarkin mulkin Allah. Kawai abin da yasa kuma na zo na faɗa, ita ma haka take wa ɗan adam, duk wanda za ta ji abinsa sai ta faɗa. Don haka na faɗa, ba na shakka, ba na shayi. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, aka bi Ladiyo, ana zuwa Ladiyo ta bi ta kan abinci ta sha kwalba ɗaya. Aka ce to taso. Aka taura Ladiyo, na ce ta argaga. Na dinga jira. Ranar na yi azumi, na yi azumin Alhamis da Juma'a da Litinin kai. Jira nake aka abinci, ashe wai an kawo abinci an ce a mayar. An daina karɓar mana self-feeding har mu bar gidan yari saboda an kama codeine syrup a cikin kayan Ladiyo. Ba a yi haka ba don ubanki to ki karyata ni. Idan ba sai da aka kama syrup a cikin kayanta ba, Allah ya tsina. Kan turobobi ko suka dinga bincike, to aikin su ne suka dinga bincike. Idris, dan Allah dan Annabi, ina shan wani abu? Ai ba na shan komai ko na ce ba kya sha. Haka na ce, to me zan ce? An riga an kama ta da shi, ita kuma so take ta escape. Haka dai aka samu aka lulluɓe magana aka batta, amma
Barka da dawowa. To labari na gaba kuma a halin yanzu shine wata yarinya a TikTok ta yi kace-kace da Rashida Mai Sa'a kan ganin cewa ba ta kama girmanta. Wannan yarinya dai ta bayyana cewa Rashida Mai Sa'a ba ta kama girmanta, wanda dalili ne ya saka ta ce ta yi alawadai da wannan abu da take yi. Wannan dai ba rasar saba da irin rikicin da ya barke tsakanin Sadiya Haruna da tsohon mijinta, wanda a wannan lokaci ne Rashida Mai Sa'a ta shiga tsakankani take ta ƙoƙarin sasantawa. Wanda hakan ne ya saka wannan yarinya ta ce ta yi alwade da wannan abu kan ganin cewa Rashida Mai Sa'a bata kama girmanta ba, saboda ta bari yara ƙanana suna zaginta a shafin sada zumunta. Duk da hakan ya faru ne a wani faifan live bidiyo da Rashida Mai Sa'a ta wallafa a TikTok, inda wannan yarinya ta ce bata ji daɗinsa ba. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon inda wannan yarinya ta yi kaca-kaca da Rashida Mai Sa'a, sai ku gani idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ke ma Anti Rashida, ke ma kina da matsala. Ke ma kina da matsala, Anti Rashida, kina da matsala wallahi.
Ke ma kin shiga live sai rantsuwa kike da Allah, sai kin yi kaza, sai kin yi kaza, sai kin yi kaza, dan bata yaba miki ba, dan bata ce kin mata kaza ba, dan baki ce. To yanzu in kin yi abu dan Allah kika yi, a kwana a tashi, ni fa abin da na sani fa, matuƙar in fa na cuce ka ko kin cuce ni, Allah zai saka mun ko kuma Allah zai saka miki. Idan yau kin yi wa Sadiya abu, idan baki mata ba ma, duk ke dai aikin san kin yi ina. To menene dole dole sai wai ku an yadda da ku a TikTok? Yan TikTok dole sai sun yadda da ku. Su ma mutanen TikTok ɗin gabaki ɗayansu wasu irin mutane ne wanda wallahi idan zaki shekara kina posting ɗin malami, kina posting ɗin abun wa'azi na ci gaba na addini na waye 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 waye, sai ki wuce sai ki ga liking ɗinki 12, 17, 9, 10. Amma idan kina so ki ga an miki liking, ki fito kina haya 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 haya, he na ci uwar wance ke don kaza kazanki. To ke ma Anti Rashida, ke ma kin ƙi ja girman ki, ki koma gefe ki yi shiru. Kin ƙi ki ja girman ki, kin ƙi ki riƙe kanki, ki koma gefe ki yi shiru, ki ɓula ganye, ki gansu tasu. Yanzu da kika, yanzu misali da kun rabu baki je auren ba, tasu bata haɗa su ba? Tasu ta haɗa su, an yi walƙiya an gansu. To haka zalika a komai da kafan shi yake zuwa. Har abin da in dai har kin yi mata ɗin, wallahi tallahi ta zo ta miki butulci, da kafan shi shi ma zai zo duniya kuma ta ga cewa kin yi ɗin. Amma kina yin live, ke ma ana yin recording ɗinki, ana dawowa kina sai kin kore ta a Kano, sai ta bar Kano, kaza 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 kaza. Yanzu gashi nan videos ɗin da nake gani, yara ƙanana, yara ƙanana suna zagin ki, suna tozarta ki, suna cewa ke ɗin ma baki da tarbiyya, ai kaza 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 kike cewa Sadiya kaza, ai halin ku ɗaya. To duk irin wannan maganganun, wallahi Anti Rashida, da baki fito kina wannan maganganun ba, duk ba za a fito ana gaggaya miki irin wannan maganganun ba. Kin ga girma ya faɗi, girma ya faɗi. Sai ka ce akan Sadiya Haruna aka fara aure, aka fara rabuwa. Ni na taɓa ganin ma shari'an aure a social media? Dama a social media aka haɗu, a social media aka yi aure, to a social media ma ake wannan. Haka Ismail ɗin nan ya kafa live, ya ɗauko G Fresh da Sadiya Haruna, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Na rantse da Allah, duk iri irin ku kuka an giza wannan masifar, wallahi.
Update, update, update. An ce shi fata na gari Lamiri. An je an mana addu'a, an tsine mana, an mana duk abin da za a yi. Alpha Babiyana kai ya koma kan mashekiya. Abu ya koma na house. Kawai ba sai ga inniniyan a wannan ba a waje ba. Yi na faɗa a samun gas. Ku bar mata aurenta, za ka kashe mata aure. To mu kashe mata aure, gashi ne yana ta yawo da calalansa, ya baza shi a faranti, gashi na an kan abubuwa har fuskan shi ya nuna a cikin bidiyo. Wallahi tallahi kun san bana wa mutum sharri. Ni da na gani ido na sai da ya kusa ya makance da asabar nan ganda na tashi ga irin jan ido na. Kun ga irin abin da ke kasu mun sleepless night. Wani kawai yana nan ga aikatatan, kawai ina nan zan yi bacci, za a antiyo min abin da bai kamata in kallo ba, in kalla maka na masifa. Wannan ai ganin masifa ne, amma kuma ni na gode ma Allah da aka tura mu. Saboda me? Saboda mu aka je aka ma addu'an banza, sai gashi nan kai sai ga bidiyon Brosman, uncle ɗinmu, our one and only in-law, the one and only, aure mata kayan da dole. Kun ga abin him. Na rantse muku da girman Allah, na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah, kun ga abin him. Kawai dai ba na tura mutane tsiraicin wasu ne, amma gashi nan dai abubuwa sun bayyana. Supporters kuma to sai na san zai kai kanku da an ba ta nuna za da alfasha ba, amma za ku samu ku yi biki a hankali, arba shinkafa ya zo kanku. Na rantse da girman Allah, ga ininiya na bar ku lafiya.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa Idris Mai Wushirya ya tona Murja asiri, inda ya bankaɗo cewa lalle ta an kama ta da kwalban kwadin da sauran wasu abubuwan da ya bayyana kan cewa ta aikata a lokacin da suka tafi gidan yari, wanda hakan shine ya ƙara tayar da hankali a TikTok. Inda aka ce lalle a wannan lokaci Murja Ibrahim Kunya ba ta ji, domin kuwa wannan kwalba da aka kama ta da shi ta jawo manya-manya a gidan yarin rikici.
Kana kuma kun ji cewa wata yarinya ta yi kace-kace da Rashida Mai Sa'a kan irin sulhu da take so ta yi da Sadiya Haruna, wanda hakan shine ya ƙara bayar da labarin cewa lokacin Sadiya Haruna ba sa ga maciji yanzu da Rashida Mai Sa'a saboda wannan abu, wanda kuma hakan ne ya jawo yara ƙanana suka zazzagi Rashida Mai Sa'a. To masu sauraro, a nan muka karkare labarun namu. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Huta lafiya.